Subscribe.
Alhisab Alhisab
TV. TV.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله وسلم، وبعد. إن شاء الله yau za mu ci gaba da karatunmu wanda muka ɗauko akan matakai da ƙawa'id da dawabit na koyon wannan ilimi na ramli. Kamar yadda muka faɗa, shi ramli ɗaya ne daga cikin rassa na ilimin hisabi jumlatan wahida. Kuma shi ramli ilimi ne wanda ake yin sa domin istihara da gano wasu al'amura wanda suke khafiyai na wanda sa iya faruwa nan gaba, ko kuma suke faruwa a yanzu, ko kuma sun faru a baya, don a binciko wasu abubuwa waɗanda suke sun ɓuya. To insha Allahu za mu tashi a mataki na 34 a wannan ilimi na ramli, wanda mun ɗauko matakai-matakai, mun ɗauko karatu daki-daki tun daga kan mataki na koyon ramli, mataki na farko. Yau ga shi mun zo har mataki na 34, wanda a wannan mataki za mu san huruful ashkal, ma'ana haruffa na taurarin ramli ƙwaya 16. Kowane tauraro daga cikin taurarin ramli ƙwaya 16, tun daga kan kausaji har zuwa jama'a, kowanne akwai harafin da yake ɗauka. Ƙwaya 12 daga ciki suna ɗaukar harafai bibbiyu daga huruful hija'iyya, ƙwaya huɗu kuma daga ciki suna ɗaukar harafi ɗaiɗai, wanda insha Allah duk za mu karanta su, za mu san su yanzu bi iznillah. Sannan wannan mataki da shi ne ake sanin suna, yayin da kake son ka kama suna na wani ma'adani ko sunan wani mutum ko wata halitta ko suna na wani abu da ake nema. To ta haka ne za a gano wannan suna ta hanyar amfani da huruf na ashkal na ramli. To insha Allah yanzu za mu fara, amma karatun za mu kawo shi a bisa ba a kan taskini na bazzahu ba, ma'ana a kan taskinin bazzahu ne daga kan kausaji za mu fara zuwa jama'a. To amma za mu yi su ne akan taskinin huruf, yadda suke a taskinin huruf, haka ake zuba su. Rahika ita ce a ɗaya har zuwa ƙarshe, shine bisa taskinin huruf kenan, inda zai fara ne shi tun daga abajada har zuwa bazaga. Saboda haka zan fara da rahika, tana ɗaukar huruf ƙwaya biyu, ana ce musu afun, afun, ma'ana alifun da kuma fa'un. Rahika tana ɗaukar huruf guda biyu, alifun da fa'un, ana ce musu afun. Sai inkis, shine upside na rahika, upside down na rahika, shine kishiyar rahika. Inkis yana ɗaukar ba, kaga muka ɗauka a haka, rahika na ɗaukar a, inkis na ɗaukar ba. To sai humra na ɗaukar ja, sai bayara na ɗaukar da, sai nasara kharija na ɗaukar ha, sai nasara dakira na ɗaukar wa, sai kuma rayya na ɗaukar za, sai sa'iri na ɗaukar ha, sai kausaji na ɗaukar ɗa, sai kuma anaƙiya na ɗaukar ya, sai kuma ƙalidaki na ɗaukar ka, sai ƙabala kharija na ɗaukar la, sai jama'a na ɗaukar ma, sai isƙafi na ɗaukar na, sai istima'i na ɗaukar sa, sai ɗariƙi na ɗaukar a. To ragowa kuma daga a ɗin nan, mana sa'a, sai fa, saƙara. To su kuma su aka raɓa a ƙasan wa'ancan, su suke ɗaukar su. Kamar da muka ce, rahika na ɗaukar afun, alif da fa'un, inkis na ɗaukar basun, ba'un da sadun, humra na ɗaukar jaƙun, jimun da ƙafun, bayara na ɗaukar darun, dalun da ra'un, nasara kharija na ɗaukar hashun, hashun. Su ne ha babba da kuma shinun. Sai nasara dakila na ɗaukar watun, wawun da ta'un. Sai rayya na ɗaukar zathun, zayyun da tha'un, ca kenan. Sai sa'ili na ɗaukar haƙun, ha'un da qafun, ko mu ce kha'un. Sai kausaji na ɗaukar ɗazun, ɗa'un da zalun. Sai naƙiya na ɗaukar yadun, ya'un da zadun. Sai kuma ƙabala dakila, ƙali dakili kenan, Shi kuma yana ɗaukar kazun, kafin da za'un. Sai ƙabala kharija na ɗaukar lagun, lamun da ghainun. To sai kuma masu ɗaukar ɗaiɗai su ne manasa'a ake kiransu, ma'ana mimun jama'a, nunun iskafi, sinun ijtima'i, ainun ɗariƙi. To wa'annan su ne huruful ashkal, ma'ana haruffa wanda ake amfani da su na taurarin ramli, wanda ana iya fitar da sunan mala'iku ko aljanu ko ruhanai ko mutane. Ko misali ana son a san wanda ya aikata wani aiki, a san shi da sifarsa da sunansa, to ta hanyar wa'annan huruf ɗin ake sanin sunansa. Akwai kuma hanyoyin da ake bi in an zo hukunci don a gane waye ya aikata abu, ya sifarsa kuma ya sunansa. Tunda shi ramli bai rage komai ba, babu tambayar da ba a amsa ta a cikin ramli, kuma ba hukuncin da baya bayarwa, sai dai iya gwargwadon fahimtar mutum, iya abin da ya sani ya tsaya iya nan. To wannan shine karatunmu na yau. Da Allah wanda bai mana subscribing a wannan channel namu na Alhisab TV ba, ya ƙasar rubutu zai ga wani waje an sa jan rubutu an sa subscribe, sai ya taɓa gurin. Sannan zai ga ƙararrawa ta fito, sai ya taɓa ta, sai kuma ya taɓa na sama ya select all, saboda duk sanda za mu sa sabon shiri zai gan shi a wannan an mai notification akan wayarsa, kawai sai ya shigo ba tare da ya sha wata wahala ba. Sannan muna jinjina ga mabiyanmu na wannan channel ɗin, ‘yan uwa da suke bibiyan mu a wannan channel na Alhisab TV a ƙasashe daban-daban, tun daga Najeriya, Nijar, Kamaru, Chadi da ragowar sassan ƙasashe manyan duniya irin su America, Saudiya, China da sauransu. Duk muna da mabiya a wannan ƙasashe. Muna gaida kowa da kowa kuma muna jinjina kuma madalla da wannan bibiya da ake mana. Sai kuma a yi sharing ɗin wannan karatu namu domin ‘yan uwa su amfana a duk inda suke a duniya, domin ilimi ne mai matuƙar fa'ida da amfani. Daga Adamu Ibrahim, Kano, Najeriya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.